Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai akan waya, kwamfuta da kuma fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau zai magana akan abubuwa guda biyu: yadda za ka hana mutum ya turo maka sako da kuma yadda za ka yi blocking number mutum. Da yawan mutane sun san yadda aka yi blocking number mutum, amma ba su san yadda za ka yi blocking number mutum ko da ya ɓoye number wayarsa ba a lokacin da zai kira ka. Idan ya ɓoye number wayarsa, da yawa mutane sukan wannan dabarar: idan ka yi blocking mutum ya tabbatar, sai ya ɓoye number wayarsa. To, akwai yadda za ka hana gaba ɗaya anonymous call ko anonymous call, wato number da baka sani ba, private number, ta iya contacting ɗinka. Kamar yadda na faɗa su, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanarwa a lokacin da muka saki sabon bidiyo. Yanzu nuna mana yadda za a yi abin nan dalla dalla. Abu na farko da ya kamata in yi shine zan zo kan wanda nake so in yi blocking. Kamar yanzu a ce ina so in yi blocking wannan MTN for Me ɗin nan, sai in taba shi, in danna, sai in riƙe. Na taba shi, na danna, na riƙe, gashi nan ya kawo min wannan alamar ta block. Wannan alamar ina tabawa, za ku ga zai ce "Report as spam. You won't receive text or calls or text from MTN for Me. This conversation will be moved to spam and blocked." Ina tabawa, wannan zai tafi, ya tafi spam and blocked. Ba zan sake ganin sako daga wurinsu ba. Idan kuma ina so in dawo da shi, sai in taɓa wannan alama guda uku, sai in zo nan spam and blocked, sai in taɓa. Ina taɓa spam and blocked, na shigo na wurin, zan ga duka lambobin na blocking wanda ba su iya turo min saƙo ko kuma kira ba. Bambancin wannan blocking din da na kira shi, na kira mutum zai iya turo maka saƙo, amma wannan idan ka yi ba kira ba saƙo. So ina zuwa, misali ina son sake da MTN for Me nan, sai in taɓa MTN for Me. Ina buɗewa, za ga sun gaya min "Blocked. To move this conversation out of spam and blocked and get messages again, unlock MTN for Me." Sai in taba unlock din. Ina taba unlock, in na koma baya, za ku ga ya dawo inda yake. Kun ga nan wurin babu komai, sai ya dawo nan, ya dawo nan cikin message ina. To, daga nan insha Allahu zan iya samun saƙo daga wurinsa. Sai dabara ta biyu, yanda za ka hana mutum wanda ya ɓoye nambarsa saboda kayi blocking ɗinsa ya same ka a waya. Saboda wani lokaci sukan yi dabara, in mutum ya damun ka a waya, idan kai blocking ɗinsa, sai kuma ya dawo ya hiding number, sai ya kira ka. To, wannan dabarar idan kai wannan kuma, duk number da aka yi blocking, anonymous call ba zai shigo wayarka ba. Shi kuma yadda za ka yi shine sai ka zo nan ka taɓa wannan menu sign ɗin. Idan ka taɓa menu sign ɗin nan, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, za ka zo za ka sako, za ga blocked numbers, gashi nan. Kana shiga blocked numbers, a nan za ka ga layi na farko ya rubuta "Unknown, block calls from unidentified callers." Sai ka danna. Kana haka, to duk wanda ya yi hiding number ya kira ka, kowaye shi, ba za ta shigo ba. Jazakumullah.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.